Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka da ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To insha Allah yau za mu ba ku magunguna a kyauta kamar guda biyu insha Allah. Na farko shine maganin ciwon idanu, na biyu kuma shine maganin ciwon asma. A wannan lokaci muna cikin wani lokaci wanda iska, duk masu asma suna zama abin tausayi, ba sa walwala yadda ya kamata. To za mu ba ku wannan magani na ciwon asma ku gwada, insha Allah rabbi za a samu mafita, kuma insha Allah rabbi za a yi godiya a wannan magani da za mu bayar. To kamun mu karanto muku wannan magani, mu ba mu gaya muku yadda za ku yi kamar yadda muka saba. Muna cikin littafin nan da yake magana akan matsalolin iska da matsalolin aljanu da matsalolin sihiri, domin ka ji abubuwan da yake faruwa da kai, da ka ji irin su ka gane cewa iska ne ko ka gane cewa sihiri ne, domin ka nemi magani. To alhamdulillahi, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shaytana yajri min al-insan majrad dam. Lalle shaydan, ma'ana aljani, yakan yi tafiya a jikin ɗan adam, yakan shiga jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. Annabi ya tabbatar da aljani yana shiga jikin ɗan adam. An gane ko? Lalle shaidanu suna da wannan ainihin to abin da za mu yi magana a yau shine yadda aljanu suke zuwa su yi ma mutum magana a kunne, ko mutum ya rinka jin motsi a kunnensa yana faruwa. Daga kaji sai ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai maza maza ka karanta ainihin ayatul kursi. An gane ku? Wata rana Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yace qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suratul Rahman. Manzo Allah ya karanta suratul Rahman hatta khatamaha, har sai da ya cika suran. Su maƙala sai ce mali arakum sukutan, ya na ganku kun yi shiru? Lil jinni kanu ahsana minkum raddan, amma aljanu ga su sun fi ku mayo da tambaya, sun fi ku ainihin ina karantawa suna bibiya na fiye da ku, sun fi ku bibiyan ma karatu abin da na karanta alaihim a gare su hazil aya, lokacin da na karanta musu wannan ayar. Bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ainihin me yasa kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu da ni'imomin Ubangijinku? Illa qalu wala bi shay'in min al-ala'i rabbina nakzibu walakal hamdu. Sai suka ce a'a, mu wallahi ba ma ƙaryata wani abu daga cikin ayoyi da kuma ni'imomi na Ubangijinmu, muna gode ma Allah ne. To wannan magana ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi da aljanu. Saboda haka ana yin magana da aljanu. Ibn Taymiyya yana cewa wa kafiruhum ai aljin, kafiran aljanu, mu'azzaban fil akhirah, lalle su ma za a musu azaba. Wasu kafirai kenan wanda suke takura ma 'ya'yan mutane su dinka shiga suna zalunci kuma ba sa bautar Allah. To yadda za a ma mutum azaba a duniya, haka kafiran aljanu su ma ana musu azaba a ranar lahira. An gane ko? Bittifaqil ulama, da ittifaqin malamai. Wa amma mu'minuhum, amma mu'minansu, fa jamhurul ulama, jamhuriyar malamai sun tabbatar ala annahum fil janna, lallai su za a sanya su a cikin aljanna. Wa qad ruwiya, an rawaito, annahum yakununa fi rabadil janna, lalle za su kasance a cikin dausayin aljanna. Yarahumul ins min haisi yarawnahu, mutum zai gansu su ma ta yadda suke ganin mutum. Wa hazal qawl ma'thur, wannan maganan ma'asurun abu ne abin a ainihin assarowa, an Malikin, an samo shi daga Imamu Malik wa Shafi da Imamu Shafi'i wa Ahmad da Ahmad wa Abu Yusuf da Abu Yusuf wa Muhammad sun rawaito wannan. Wakila inna thawabahum, lalle annajata minan nar, su aljanu ladan da ake basu su ne a tseratar da su daga shiga wuta.
Wannan kuma huwa ma'thurun an Abi Hanifa, an samu shi gaban Abu Hanifa. To sai malam ya ce aljinnatu hatif min al-ins, aljanu suna ma mutum magana. Tabbas ka ji ana maka magana a kunne, ko ka ji kamar an kira sunanka. In ka fara jin irin wannan abin ka ƙara ka ji, to ka nemi cibiyar mu. In Allah ya so, da duk inda kake a duniya za mu yi ƙoƙari mu haɗa ka da magunguna wanda za ka rabu da wannan musiba da ke tattare da kai. Wannan namba ita ce za a neme mu: 081 63 37 69 66. Sai malam ya ce rawa ibn abi duniya, ibn abi duniya ya rawaito hadisi an Mujahid, daga Mujahid, ya rawaito hadisi daga Mujahid, Allah ya kara masa yadda. Bainama ana zata lailatin usalli, ya ce wata rana ina sallah, is qama mislul gulam, sai ga wani abu ya zo wajena, ban san ta inda ya to ban da kasan dan yaro bai ne dai, sai ga shi ya zo gaba na. Kala ya ce fashaddatu alaihi, sai na matsanta a gare shi da a kuza dan in kama shi. Faƙama, sai yaron ya miƙe, fawa saba kalfal ha'idi, sai ya ruga da gudu can bayan ainihin katanga, hatta sametu waƙa'atahu, har ina jin kururuwarsa. Falan ma ada ilayya, fama ada ilayya ba da zalika, amma ban ƙara ganin shi ba. To me yake tabbatar mana a nan? Shi Mujahid yana tabbatar mana da wannan alamu aljani ne. Yaji yana ta surutu, yana ta maganganu, an gane ko? Sai Mujahid ya ce innahum yuhabunakum, lalle suna yi muku kwarjini, kama tuhabunahum, kamar yadda kuma kuke musu kwarjini. Saboda haka wani zubin zaka ji kamar ana magana, wani zubin zaka ji kamar ana kiran sunanka. Wannan alamu ne na iska suna nema, suna so su shafe ka. To insha Allah wannan cibiya ta mu, duk inda kake in ka neme mu, insha Allah rabbi, abin da ya shafi iska da sihiri za mu baka taimako. Maganin da zan baku yau shine maganin ciwon idanu. Duk inda idanu yake ciwo, a neman zuma a zuba a cikin ruwa, a ɗumama ruwan, sai a rinka ba mai ciwon ido yana wanke idanun shi da shi, zuma mai kyau, in Allah yadda zai warke ciwon idanu. Sai magani na gaba shine maganin ciwon asma. Asma, za a samu bushiya, wata halitta bushiya, sai a yanka ta. Idan an yanka, babbakewa za a yi, ba feɗewa ba, a babbake ƙayan. An babbake ƙayan, sai a sama asalin daddawa, irin daddawa mai wari, asalin daddawa ta kalwa za a samu, a samu tarugu, a samu tattasai, an gane ko? Amma kar a sa mai, kar a sa magi. Za a rubuta Ayatul Kursi kafa 11 ko a tofa a ciki ruwan da za a ɗaura sanwan kenan, sai a ainihin batta ta dahu. Haka za a ba mai ciwon asma ya ci. Yana ci, yana gama ci, insha Allah rabbi zai yi amai. Yana yin amai, alfarma Annabi Muhammad ya amar da asma, ba za ta ƙara tasin masa ba, alfarma Annabi. Wannan sirri ne mujarrabi, a kuma ainihin gwada. Sannan sirri na gaba shine maza da suke da raunin mazakuta. Raunin mazakuta, in kana son ka samu lafiyar mazakuta, a sama mararatu diki. Me mararatu diki? Shine madaciyar zakara. In an nemi madaciyar zakara, zakara namiji, a yi bismillah, a fasa, a rinka shafawa akan mazakuta, yana ƙara ƙarfin namiji. Wannan na baku fi sabilillahi, in an jarraba kuma za a gani. Duk mai neman ƙarin bayani ko mai neman a taimaka mai da aiki da addu'a kan abin da ya shafi matsaloli na iska ko na sihiri ko na kasuwanci ko abin da ya kama da haka, ita wannan lambar 081 63 37 69 66, a ita za a same mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.